Channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin
To jama'a masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sanu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda yake bawa 'yan siyasa dama domin shigowa cikin shirin su bayyana nasu ra'ayoyinsu, kana kuma su sayi fili su kuma wato yi fashin baki da shiri ko kuma bayyana manufofinsu ko kuma tsare-tsarensu, hada ma ma'aikatu wanda muke ba daraktoci da sakatarori na dindindin tare da dai makamantansu. Har ila yau kuma shirin yakan ba wa jam'iyyun adawa dama su ma su shigo domin wato a yin tsokaci dangane da abin da ita wato jam'iyya mai mulki take gudanar da mulkinta, wala Allah ko hannunka mai sanda ko kuma wato abin da ya shafi wato al'amarin nan na jawo hankalin gwamnati kan wani muhimmin abu da suke gani, ko kuma dai gwamnati ta ce za ta yi wani abu wanda take ganin cewar ba daidai ba ne, jami'un adawa suna da dama su fito su kalubalanci waɗannan ababe, inda dai ba ma goyon bayan dukkanin wata jam'iyya. Wannan shiri an samar da shi ne domin samun daidaito da kuma abin da ya shafi samar da shugabanci na gari tare da tallafawa a wato al'umman ƙasa domin wayar musu da kai da kuma ilmantar da ku da a wato faɗakar da ku dangane da abin da ƙasa take ciki. Hakanan kuma masu mulki su ma mukan jawo talakawa ɗin domin kusa da su su iya gane menene matsalolinsu su kuma ta ina za su iya taimaka musu. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fatasan da zan jagoranci shirin kamar da aka saba.
Inda a yau maudu'in namu za mu tattauna ne abin da ya shafi gudumawar jami'o'i masu zaman kansu wajen bunƙasan ilimi a Najeriya. Idan muka kalli abin da ya shafi harkan ilimi, abu ne ilimi wanda ya taɓarɓare ya kuma dawo abin da ya dawo. Domin a yanzu ɗan talaka yana cikin wani damuwa, yana cikin wani hali na yasu, na takaici, na abubuwa dai ga su nan iri-iri. To don haka idan har aka tafi akan haka, a lokaci guda da gwamnati take ta ƙoƙarin cewar tana da bukatan misali ta dawo da wato wai 'yan ƙasa jin daɗinsu da walwalansu da dai makamantansu. To waɗannan ababe su dai mu tattauna, amma kafin mu ci gaba da shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan shirin ya dawo kuma sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Nuka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DT.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda ne mana shimfiɗa dangane da abubuwan da za mu tattauna, musamman akan harkan ilimi da yadda al'umma da suka dawo, musamman shi harkan ilimi din ya shiga wani al'amari na ni yasu a wannan ƙasa tamu Najeriya. To kuma dai menene ya kamata al'umma mu fahimci cewar ina aka dosa dangane da abin shafi wato harkan ilimi a Najeriya. Idan muka duba abin shafi harkan ilimi, abu ne wanda yake da wato muhimmanci, shine ginshikin dukkanin wani rayuwa na ɗan adam. Menene ginshikin rayuwarsa? Yau duk abin da muke yi muna yin sa ne ma'ana da ilimin saninsa. Idan na ce da ilimin saninsa, shine yanzu wanda suke gudanar da wannan shiri a yanzu, ma'ana suna magana ne bisa ilimin abin da suka samu na wato horaswa na gudanar da wannan aiki ɗin. Idan baka da ilimin abu, ba za ka iya gudanar da shi ba. Balma wasu suna ganin cewa wanda ba shi da, an ce mai ilimi da mara ilimi a bayyane yake cewar matsayinsu ba ɗaya ba ne, kuma ma ba za su zama, ba za su taɓa zama ba ɗaya ba. To sannan kuma idan har ka da ta ɓangaren abu shafi harkan addini, misali ilimi, da ilimi ne kake sanin Allah subhanahu wata'ala, kake sanin Ubangiji, kake kuma bautata masa. Idan kai musulmi ne, kakan san hanyar abin shafi harkan addini a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka idan kai kirista ne, kana sanin yadda zaka bauta wa Ubangiji ne a littafi mai tsarki wato Bible. Haka nan kuma kowa da irin ma'ana, kawai ba za ka zo ka fara aikata wani abu kai tsaye ba. Dole ne ka nemi yin abun wato da ilimi, ma'ana shine sani, ya zama kana da sanin abin da kake yi. To idan ka dubi harkar ilimi, tunda shine ginshiki na rayuwar ɗan adam, yaya gwamnatoci da hukumomi suke ɗaukan shi wannan wato harkar ilimi ɗin? Wasu sukan ɗauke shi, sukan yi masa riƙon sakainar kashi, wasu kuma sukan riƙe shi da wato da ƙarfin gaske. Yau idan muka duba wasu ƙasashe a duniya, za mu ga wasu ƙasashe sun yi fice wajen abin da ya shafi harka na injiniyanci, wasu kuma abin da ya shafi harkan kimiyya da fasaha, wasu kirkire-kirkire, wasu fannin noma, wasu kiwon lafiya, wasu gasu nan kere-kere da daman gaske.
Idan muka duba muka kwatanta ƙasar mu Najeriya tare da waɗannan ƙasashe, shin za mu iya zamowa ɗaya? Za mu iya yin gogayya da su? Idan har ba za mu iya ba, to sai mu jefa kanmu ayar tambaya: wani hanya waɗannan ƙasashe suka bi suka cimma wannan buri nasu? Wani hanya suka bi suka cimma wannan muradinsu? Wani hanya suka bi suka shimfiɗa komi akan daidai? Duk abin da ka gan shi akan daidai, to ilimi ne ya samar da shi. Ma'ana, duk abin da idonka ya gane maka shi, to ilimi ne ya sanar da shi. Musamman yanzu misali, za ka shiga cikin ɗaki ka ga can an ajiye wancan, an yi shi ne da zimmar shi wanda ya yi ɗin ya yi amfani da iliminsa ne, yana ganin cewa idan aka ajiye abu a mahallinsa a wuri kaza, yana ganin cewa abin nan zai dace da abin da yake so. Yanzu ko kujera ne, bari in ba da wani misali. Yanzu ko kujera ne, idan ka je ka asibiti, idan kana zuwa ganin likita, za a ga cewar akwai yanda likitoci suke ajiye kujeran da wanda shi zai gansu, akwai yanda suke ajiye shi. In ka motsa kujeran nan, wani likita zai maka magana a ce, "A'a, mai da shi yanda yake," saboda kai watakila ka zauna ne domin ka samu wato sukuni, ka zauna ka bararraje, ka sakata, ka wala a cikin kujerar. Amma shi kuma akwai yanda yake son ya ajiye kujerar saboda ya samu fuskantar ka, saboda yanayinka da kuma a wasu abubuwa da yake ganin cewa watakila daga nan zai iya bashi daman idan ya ji daga gare ka, ya kuma iya wato jefa maka tambaya cewar abu kaza yana damun ka, a kana jin abu kaza, saboda irin yanda ya gani a jikinka. Ban sani ba, wallahu ta'ala a'lam. Sannan abu na gaba shine, idan muka kwatanta waɗannan ƙasashe da suke ƙere-ƙere, mun ce yanzu akwai ƙasashen da hatta agogon sakawa na hannu, za mu ga waɗanda ba su wuce ƙasa da 'yan secondary school su suke waɗannan agogon na hannu ba, saboda abu ne duk lokacin da misali ake so a kassara ƙasa, to akan durƙusar da harkan ilimi ne a wannan ƙasa ɗin, akan cutar da duk wani harkan ilimi ne, saboda a gina ku akan jahilci, a kassara ku da jahilci, a mai da ku baya da dai makamantansu. To da haka yana da kyau duk wanda ya tashi, ba uzuri ba ne cewar wai yanzu misali kana gida, don misali wai yanzu ba a kai ka makaranta ba. Idan kana kai munzalin da, bari ma ba da wani misali. Yanzu misali matashi ne ya kai shekara 15, sai zama da cewa tun yana da shekara 13 yake zuwa sana'a, ko ta walda, ko ta ɗinki, ko ta koyon kwamfuta, ko ta koyon wasu ababe dai haka. Sai zama da cewa a shekara 13 ɗin nan mai gidansa yana adanar masa da wani kuɗi, misali yana masa wani asusu, yana ɗan ajiye masa wasu kuɗaɗe, yana masa ajiya. To sai zama da cewa ɗan shekara 13 ɗin nan, sai zama cewa makarantar da yake zuwa ɗin nan, zai iya shi da kansa zai iya canzawa kansa wannan makaranta ɗin, saboda wataƙila iyaye suna kai ‘ya'yansu makaranta ne gwargwadon halin, ma'ana kuɗin shigansu. Idan ɗan kasuwa ne yau, zai ce, "To, ina da ‘ya'ya biyar, yanzu idan na ce zan kai ‘ya'yana biyar kowane makaranta, misali makarantar da kowane ɗalibi za a iya biya masa naira 150,000, misali 'yan pre-nursery, waɗanda suke kuma nursery ga kuɗin da biya su, wanda suke primary, mun kaddara ma dukansu za a kai su makaranta a waje guda. Kowane ɗa zai a kashe masa naira 150,000, kama daga uniform ɗinsa, littattafansa, takalmin sawa, safa, uniform ɗinsa, jakan makaranta, jakan abinci da wane ne. To sai ka lissafa naira 150,000 50 ɗin nan sau biyar, nawa ne zai baka? Kana ganin cewar idan ka cire naira dubu wancan, idan ka ɗauka misali naira 750,000 misali, kana ganin cewar yaya samun ka yake? A shekara nawa kake samu? Shin za ka iya biyan wannan kuɗin makarantar? To mu kaddara ba makarantar naira 150,000 za a kai su ba. Mu gane da cewar ya kamata mu ringa ɗaura wato bukatunmu, mu ringa kwatanta su da samunmu. Yau kar samun ka ya zama da cewar ya gaza da samun ɗin misali naira 5,000 a sati, ko kuma naira 3,000 a rana, ko kuma naira 7,000. Yanzu akwai wanda su a rana su iya kashe naira 100,000 ba san sun kashe ta ba. Akwai wanda su iya kashe naira miliyan 1 a sati ba san sun kashe ta ba. So wannan kowa da yanda Allah ya halicce shi ne ya kuma sanya masa arzikinsa. Don haka ba abin damuwa ba ne yau in kana wannan. Bal mu abin da muke magana shine muna magana akan harkan samuwar ilimi ne. To idan ku haka ne, ya kamata a ce Mu ɗaura wato buƙatuwarmu da kashe kuɗinmu akan me? Akan samunmu. Kada mu je mu samu mu bai gaza abu kaza ba, mu ce za mu je mu wani abu. Amma dai mu sani cewar mu fifita harkan ilimi a dukkanin cikin wani ɓangarori. Me yasa mu fifita harkan ilimi? Shine idan har ka fifita harkan ilimi, to lafiya zai samu, abinci zai samu, za a samu wadatuwa, za a samu kwanciyar hankali, za a samu nutsuwa, babu yaƙi, babu firgici, babu cin zarafin juna, babu musguna juna, babu ƙiyayya, babu wata gaba. Ma'ana ilimi yana duka yana wato rage ƙarfin duk waɗannan ababen da na lissafo. To idan haka ne kuwa, ya kamata a ce al'umma mu dawo gida Najeriya. Yanzu misali, idan muka kalli rayuwar da muke a yanzu, yanzu 'ya'yan talakawa nawa ne wanda a yanzu haka ba za su iya zuwa wato jami'o'i ba? Yanzu yara nawa ne wanda sun gama secondary school, misali JS3, sun gagara zuwa SS1? Yara nawa ne sun gama secondary school din suka gagara zuwa jami'a? Nawa ne wanda suke jami'a din sun fara abu kuma ya gagare su? Saboda me? Saboda an zo an ƙara kuɗin makaranta. Watakila iyaye ba su da ƙarfin da za su ɗauki nauyin ɗansu zuwa jami'a. Watakila ya ɗanyo su buga-buga, ko yana da wani wa, ko yana da wani kawo, ko yana da wani baffa da ya tallafa masa, ya je shi ya same shi, ya ɗan harhaɗa da abin da ya samu, ya tafi jami'a ɗin. Ya je shi yana haƙuri da yunwa da rashi da waye kaza da kaza, yau a ci, gobe a je squatting a wajen abokanai, gata a ɗan bi wannan, jibi a ɗan je hostel ɗin can, ga haka dai ake ta rayuwa. Allah ne kawai san halin rayuwar da yake ciki. To don haka idan ka ɗauki wannan ɓangaren, to ni misali gwara ka haƙura da duk wani abin da aka yi, kame da hankali akan karatunka. Saboda me? Saboda to yanzu gashi ka je ya gama shan wahala, ya je aji 1 ko ya je aji 2, yana ƙoƙarin tafiya aji 3, an zo an ƙara tsadan kuɗin makaranta. Da kana biyan naira 60,000 ko 45,000 makamancin haka, yau tashi kuɗin makaranta ya tashin gauron zabi, an koma ana biyan naira 100,000. Akwai wani bincike da aka yi kwanan nan, wata makaranta a arewa maso gabashin ƙasar nan, akan aka saki wato aka saki gurbin shiga makarantar, aka fara sai da fama-famai, aka saki na mutum 200, aka samu mutum 98, aka samu mutum 98 ne suka sayi fam din na shiga wannan makaranta din. Aka je registration kuma mutum biyu ne kawai suka iya yin rajista ta shiga wannan makaranta din. Me yasa? Saboda ƙarin kuɗin makarantar da aka yi. Don haka idan kana da dama, Allah ya baka dama a matsayinka na ɗan majalisar jiha, a matsayinka ɗan majalisar tarayya ta wakilai ko kuma ta dattijai, a matsayinka na wani darakta a wata ma'aikata, a matsayinka na wanda kana ganin cewar samunka ya ninku ko kuma samunka yana da yawa ko kuma samunka ya fi ƙarfin buƙatarka, sai ka duba a cikin danginka. Idan misali baka da ‘ya'yanka ba su da buƙatan, misali ka gama da ɓangaren iyalinka, kana ganin cewar samun ka dai ya fi buƙatar ka da kake a cikin gida ne da kullum, za ka ci, za ka sha, ka sa man, ka ware kuɗin man motanka, ka ware kuɗin da aka ba wa uwar gida, ka ware kuɗin da zaka da ba wa 'yan makaranta na cikin gida da ba, sai ga har yanzu dai akwai sauran raran kuɗi. To don haka abin da ya kamata kai, sai ka duba a cikin danginka, ko a cikin 'ya'yan ƙannenka, ko a cikin 'ya'yan yayyunka, ko a cikin wasu ƙannenka, ko a cikin kai, in ba a samu ba a cikin danginka, ka da cikin anguwanka, ko kuma ka fara da cikin anguwan naka, ka hada da na cikin danginka. Sai ka duba ga suwaye ne ba sa zuwa makaranta. Domin yau idan ɗanka yana zuwa makaranta, ɗan wani baya zuwa makaranta, ai baka tsira ba. Wannan ɗan da baya zuwa makaranta ɗin, a jawayi gari a fajjuri zuwa rafi, wannan ɗan da baya zuwa makaranta wata ran sai ya fitine ka da kai da ɗan naka, saboda ku samar musu da ilimi mai inganci ba. To don haka karka ga cewar wai a saboda ɗanka yana makaranta yana samun jin daɗi, ga wasu yaran talakawa kuma kana wuce su kullum suna zaune suna yin bal, tun ana a dakata alhaji wane ya wuce a riƙe bal ɗin, wallahi wata rana kana wucewa ya ci gaba da yin wasan su, saboda kana cikin anguwan baka amfane su da komai ba. Menene amfanin dukiyarka idan har wani bai zai mora ba za ka amfane shi da su ba? To da haka irin wannan sai ga an zo har ma ana gulma, misali ai gidan alhaji wani mugu ne, tun a gane har yara su fara su gane maganar cewar gidan alhaji wani mugu ne ko kuma kaza da kaza. To don haka in kana da dama ka ɗauki nauyin wani.
Ka taimaka masa. Ni na san abokai da yawa da suke taimaka abokansu a jami'o'i. In ka lura cewar kafi wani ƙarfi, za ka iya taimaka masa, domin ba a san halin rayuwar gobe ba. To da haka yana da kyau al'umma mu koyi rayuwa, musamman ma mu fifita harkan ilimi a rayuwarmu. Ilimi kuma ba wai lalle sai ilimin addini ko kuma ilimi, kowane ilimi sunansa ilimi. Ai abubuwa da yawa ga sunan sun gani. To da haka yanzu misali ya ce kawai yanzu kuma makarantun ma idan ka duba na 'ya'yan talakawa, za ka je ga an shirga wasu ta tufkekiyar allo tun daga farkon gini har zuwa ƙarshen gini. Ana nan ɗalibai sun gaji, malaman sun gaji, kaza da kaza. A'a, yau makarantu nawa ne ake wayan gari babu ma harkan alli a tare da su, misali idan aka ɗauki wannan ɓangaren. To duka waɗannan ababe abubuwa ne masu sauƙin gaske wanda za a iya magance waɗannan matsaloli ɗin. A matsayin ka na ɗan majalisar tarayya, wani gudumawa ka bayar wajen gina makaranta a mazaɓarka? Mun san cewar ba aikinka ba ne a majalisa, aikinka samar da doka ne da ƙudurori a majalisa, amma akwai alfarma da zaka iya tashi ka je ka nemo wa wato a mazaɓarka, ka kawo musu su ma su mora, su mori waɗannan ababe ɗin. Makarantu ne, asibitoci ne, a'a menene, kowanne da irin gudumawar da yake bayarwa. Yanzu misali a da can, in banda ma yanzu da aka waye wasu suke zama su kaɗai, misali kaga kujera ɗaya mutum ɗaya, da kan kujera. Yanzu idan ka koma makarantun gwamnati, ba ka ganin cunkoson ɗalibai a cikin ajuzuwa? Misali shekara 5 da ya wuce baka lura da haka ba? Wasu ma za ga suna zaune a saman window wai ana karantaswa, wasu kuma za ka samu suna zaune a ƙasa, wasu ma za ka samu suna zaune a gindin bishiya wai ana karantar da su. Duka waɗannan ababen suna faruwa, ba mu sani ba. Amma me gwamnatoci suke ta yi? Mahallin share abin da muke magana, maudu'in mu shine gudumawar jami'o'i masu zaman kansu. Shin jami'o'i masu zaman kansu da gaske suna ba da gudumawa wajen bunƙasar ilimi a Najeriya? Me yasa ka kira su jami'o'i masu zaman kansu? Saboda me? Yanzu tunani ne za a yi. Kana zuwa misali Idris yana da kuɗin da misali ya fi ƙarfin bukatunsa, misali dukan muna aikin gwamnati, sai ga cewar ba a samun ingantaccen ilimi. Ka kira ɗanka ya dawo daga makaranta, me aka yi? Ya gagara gaya maka me aka yi. Ba wai saboda bashi da fahimta ba ne, a'a, saboda rashin isasshen wadataccen ilimi ne da ya gagara samu a makarantan. Yanzu misali makarantu, idan ka je makarantu na irin cikin anguwanni na 'ya'yan talakawa, yanzu zaka samu wani malami yana bin bashin naira, yana bin bashin wata 5, wani malami an yi wata 8 ba a biya shi ba. Kai, lokacin shekaru 8 na mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a wannan mulkin an samu wasu jihohi da suka ringa kuka da gwamnatocin jihohinsu cewar wasu ma sun kai shekara ba a biya su salari ba. Wato ana sakaci. Kullum sai ka ji ana batun maganan malaman jami'a, ba a magana malaman secondary school, ba a magana malaman primary school. Duka waɗannan su kan su to menene kasafin su a cikin matsarin tsarin abubuwan da ake tafiya? Ya kamata a mai da hankali tun daga tushe ne, ba wai kawai a tashi a je kololuwa, a je ana gyaran kololuwa can ba. Ga inda ake tarbiyyantar da yara, ake horar da su, ake nuna musu muhimmancin ma abin da ake son su yi din. Amma kun tashi yau yaro tun yana ɗan shekara, akwai yaron da ake kai sa makaranta tun yana ɗan shekara 2 ake fama da shi, ya zo yana kuka, yana waye, yana birgima, a shi a mai da shi gida, yau ya tashi ma tun fa ana wannan zai zo shi tun suna irin tausayin yaro, ya zana ta ihu, yana ta kuka, yana ta bore, har sun saba. To zuwa yanzu idan har aka yi haka, misali yanzu a waɗannan malaman da suke ta shan wahala, malaman primary school da secondary school, kullum sai ka ji ana magana, sai ka ji ana maganan jami'o'i. Jami'o'in nan kam karatun jami'an kawai shikenan shiganta ake ta ba tare da an yi primary ko an yi secondary school ba. Ba sai dole ne an bi waɗannan su ne matakan zuwa makaranta, misali matakan da ake bi wajen shiga jami'an ba. Ba dole sai mutum ya yi makarantar primary da kuma secondary school ba. To idan har waɗannan mutane sun yi waɗannan makarantu, me yasa gwamnati ba za ta mai da hankali ko kuma ta dawo da hankalinta akan waɗannan makarantu ba? Me yasa ba za a bi a gyara su ba? Me yasa ba za a duba menene matsalolinsu ba? Makarantu nawa ne na primary school wanda suke da bukatan a kai musu ɗauki a jihohi, yau gwamnatocin jihohin ba sa lura da su? Don haka Waye zai ɗauki ɗansa ya kai shi makarantar da babu malamin karantarwa, ko kuma akwai malamin ma irin ɗaukan alfarman nan da aka yi, ba shi da gogewa, ba shi da ƙwarewa, bai samu wani horo na iya koyarwa ba, ba shi da dabarun koyarwa? Kawai shikenan za a ɗauka, kawai an bashi alfarma, shikenan ai ɗan gidan perm sec ne, a perm sec ya ja nemo wani da ƙauye, shi ma an ce ya gama makaranta, shikenan a ɗauka a bashi. Me wannan? Wani irin tsari ne? Tsarin da ake so a kashe ƙasa kenan. Idan ba haka ba, yau a ce misali, to waye zai ma kai ɗansa makarantar da za a je misali babu ƙwararrun malamai da wanda suka samu horarwa kamar yadda muka da babu? Dole ne kawai sai ka kai ɗanka batun ko nawa ne, ka gwammaci ka biya ɗanka ya samu ingantaccen ilimi akan ka kai shi wani waje wanda yake da sauƙin kuɗi kuma babu ingantaccen ilimi. Bayan muna kushe makarantun gwamnati ba ne, makarantun gwamnatin muka yi musan da yawa wanda ya bai shekara 50, ina makarantun kuɗin? Duk in ka ga makarantun kuɗi sai missionary school da ake misali, su ne kawai makarantu masu zaman kansu. Amma duk wani babba da yake ya haura shekara 50, yawancin su makarantun gwamnati suka yi. Haka aka karantar da ku, haka aka horar da ku, haka a ilmantar da ku. Bal ma wancan lokacin ba abinci ake baku kyauta ba, ake baku keke, ake baku uniform, har ma da kuɗin kashewa ake baku na duk sati. Yanzu haka ake? Shikenan yanzu shikenan jifa ya tsallake ta kanku, shikenan ya faɗa kan kowa. Ba haka ake rayuwa ba. Waɗannan yaran da kuka nemi ku ta kassara ilimin su, wallahi summa tallahi a tsaya a gani, ba fata muke ba, amma in aka ƙi mai da hankali akan waɗannan yaran, aka ƙi inganta harkar iliminsu, aka ƙi ba su kulawa, wai saboda 'ya'yan talakawa ne su, ba su da galihu, ba su da mai tsaya musu, 'yan majalisunsu sun yi watsi da su, 'yan majalisunsu ba su damu da su ba, gwamnatocin jihohi ba su damu da waɗannan makarantun ba, to gaba kuwa sai kun ƙirƙiri ma'aikatar rarrashi da kwantar da tarzoma, domin kuwa za su aikata. Mutumin da bashi da ilimi, bashi da abun yi, baka bashi abun yi ba, baka ilmantar da shi ba, me kake nufin zai dawo? Wani ya zo gurɓatacce, in ya zo shi zai iya jan ra'ayoyinsu su je su aikata wani abun da ba daidai ba. To don haka dole ne ya kamata, ba maganar ba mu ce kar a yi maganar jami'a ba, amma a duba daga tushe, a duba, a waiwaya baya, a koma daga farko. Jami'an nan me ya samar da jami'a? Secondary ne ya samar da jami'a, domin sai ka gama secondary school zaka shiga. Me ya samar da secondary school din? Primary school ne ya samar da shi. To ashe ko ya kamata a ce gwamnatocin jihohi ya kamata su mai da hankali wajen inganta wato harkar ilimi a ƙasar nan. Kar a zauna wato kara zube, kar a zauna sakaka. Waɗannan yaran suna da haƙƙi a kansu, suna da haƙƙoƙinsu a kanku, haƙƙinsu ne a kanku ku ciyar da su, ku tufatar da su, ku ilmantar da su. Idan ba za ku yaba, misali ce har da ciyarwa da shayarwa, a mutumin da ka bashi ilimi, ka bashi ciyarwa, ka bashi shayarwa, ka ciyar da shi, ka shayar da shi. Mutumin da ka hana shi ilimi, ka hana shi rayuwa ne kwata-kwata. To don haka ya kamata a ce musamman ma a yankunan da ake ta fama da waɗannan matsaloli na rashin tsaro a arewa maso yammacin ƙasar nan, arewa maso tsakiya, arewa maso gabas, kai ko ina ana fama da waɗannan matsaloli ɗin, amma da akwai inda ya kyamari irin shine arewa maso wato a yammacin ƙasar nan. Yau misali don muka leƙa jihar Zamfara, za mu ga irin misali yadda aka yi wa ilimi wato kisan mummuki aka yi mata. Wato jihohi da yawa in ka shiga sai ka rasa wai gwamnatocin jihohin nan wai aikin me suke yi. A fara za mu faɗa muku gaskiya, ba wai ina kare wata gwamnati ko kuma ina goyon baya ko kuma ina kushe wani gwamnati ba ne. Duk inda ka ji na yi maka magana, jihohin nan ɗaya ɗaya ɗaya, ba inda ban shiga. Wasu ƙananan hukumomi su kaf ɗinsu mun kare ɗaya su saboda bincike da nazari. So duk abu ne wanda mu gudu tare mu tsira tare. Da haka yana da buƙata lalle lalle a mai da hankali akan harkan misali samar da ilimi. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar da kuka sani, shirin siyasar mu a yau shirin da ke ba kowa dama domin sayan lokaci a cikin wannan shiri ya bayyana manufofinsu da tsare-tsarensu na ma'aikatansu, daraktoci, sakatarori na dindindin, hatta 'yan siyasa, jam'iyyun adawa, inda sukan shigo su kalubalanci watakila wato kalubalantar gwamnati akan wani abun da take ganin cewar bai kamata ta yi ba da dai makamantansu. Shirin wanda yake tattauna wasu muhimman batutuwa, inda a yau za mu tattauna ne a wato sashen ilimi. Za mu dubi yadda ilimi ya dawo abin da ya dawo a ƙasar nan tare da kuma gudumawar jami'o'i masu zaman kansu.
Da yanda wato suke ba da gudumawa wajen samar da abin yi, musamman ma aiki da kuma ingantaccen ilimi ɗin shi kansa. Domin ni na san cewar duk wanda yake da hali ba za ka so ɗanka ya samu gurɓataccen ilimi ba, za ka so a ce ka same shi wato ingantacce. Ba yana nufin cewar makarantun gwamnati suna ba da gurɓataccen ilimi ba ne, sai mai kallo ya fahimce mu. Inda yau shirin namu ya babban samu, wato Dr. Mani wato Ahmad Ibrahim, PhD, wanda yake kuma shine rajistara na wato jami'ar nan ta Cosmopolitan da ke nan birnin tarayya Abuja. Kuma kamun Cosmopolitan ya aiki a jami'ar nan sananniya wato ta Baze University, sannan kuma da su Irnel da dai wurare daban-daban. Haka kuma a shekarar 2023 ya nemi tsayawa takarar gwamna na jihar Neja da dai makamantansu. Dr. Mani ya yi tafiya ƙasashen duniya daban-daban, kuma yana da kwarewa, ya samu horo daban-daban a ɓangaren ilimi, kuma malami ne a jami'a yana karantarwa. Ni na san cewar a wasu wurare, wasu jami'o'in ma yana zuwa a matsayin wato bakon wato malami. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Barkanmu da warhaka jama'a. Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan zango.
Na'am, to ranka daɗe, bari mu kalli harkan ilimi, wanda zuwa yanzu a kusan idan muka duba kusan ko da kasafin kuɗi ne, za mu ga kusan ilimi yana ɗan ƙasa-ƙasa, an fi dai fifita harkan tsaro. Mun san tsaro yana da muhimmancin gaske, amma dai wasu suna ganin cewar inda za a ce za a sa tsaro da kuma ɓangaren harkar ilimi ɗin su zama kan da kan, saboda a lokaci guda ana magance abin da yake faruwa, a lokaci guda kuma ana son a magance abin da kuma zai zo ya faru nan gaba. Amma idan ka kalli harkar ilimi a Najeriya, me za ka iya cewa?
Eh to, alhamdulillahi, wato a waɗansu ɓangarorin za a iya cewa an samu ci gaba na kamar makarantu da ake da su yanzu sun fi yawa, malaman yanzu sun fi yawa da sauransu. Amma to abun da za a duba shine menene wato ingancin waɗannan makarantun, da kuma wani irin kwarewa ne su malaman da ake da su yanzu suke da shi, idan an duba an hada da malaman da ake da su a baya. Da kuma a duba wato a wajen da muke na mataki na ci gaba a ƙasar nan, duk da cewa an samu ƙari na makarantu da malamai sun wadatar, kuma wanda ya kamata a ce suna makarantu suna karatu suna makarantun, ko kuma akwai akasin haka. Ka ɗau magana mai mahimmanci, wato kuɗaɗen da ake sawa na kaso, wato a Kasafin kuɗi da ake ba ilimi.
kasafin kuɗi.
Ilimi na da mataki uku a Najeriya: akwai ilimi na primary, akwai na secondary da kuma jami'a. Wanda za a duba kaso da ake badawa kamar daga ƙananan hukumomi zuwa jihohi da kuma gwamnatin tarayya. To nan ma akwai ayar tambaya, domin idan muka duba za a gane cewa banda jihohi ko biyu ko uku haka a Najeriya duka babu jihohin da suke ɗan sa kaso masu kima a harkan ilimi. Balantana uwa uba aka kawo misalai na gwamnatin tarayya. Ina ji tun da aka dawo wannan mulki na demokradiyya shekaru 24 da suka wuce, da ƙyar idan an samu wani lokaci da aka ba harkar ilimi ko da rabin abin da ya kamata a ba da a duka waɗannan shekarun. Wani lokaci ƙasan da ake ba ilimi yakan yi kankanci wato sosai, yadda abun kaman ba da gaske ake yi ba. To ɓangaren gwamnatin tarayya kenan. Shi wannan rashin sa kuɗaɗen nan wajen da ya kamata, kaga zai shafi inganci, inda na fara magana ɗazu. Na ɗaya, Kuɗi na ake sa ilimi, ta nan ake horar da malaman da za su zo su koyar. Idan ba a sa kuɗi yadda ya kamata ba, kaga ba za a samu malamai ƙwararru da suke da horo, da suka san makaman aiki da ya kamata a ce suke kula da yara a matakan ilimin nan guda uku da na lissafa, wato ba za a same su ba. Na biyu, kayan aiki, wato azuzuwan da ake da su, ya suke, akwai kujerun zama, akwai abubuwan da zai taimaka a koyar ma yara, akwai takaddu da sauransu wanda yara za su yi amfani da su. To in kasafin kuɗi bai kai ba nan, wannan ɓangare shi ma zai samu naƙasu. A ƙarshe kuma za a samu matsala wajen wato kula da su malaman, harkan albashinsu da kuma ƙara horar da su bayan an riga an ɗauke su aiki domin su tafi daidai da yadda zamani ke tafiya. To da kuma kuɗaɗen za a sa ma ko don a faɗaɗa gurabu na ilimin yadda ya kamata a ce an samu yara da ake da su, miliyoyin yara wanda ba sa makarantu a ce a arewa, yawanci yara maza, yara ƙanana ya kamata a ce suna makarantu, ba sa makarantu, suna yin wasu abubuwan daban. Da kuma yara a kudanci, wato ƙasashen wato kudu maso gabashin Najeriya, ana samun matsala na yara, wato yara maza da su ma ya kamata a ce suna makarantu, suna koyan ilimi na zamani, amma ba sa son karatu, sun fi so su je su koyi kasuwanci a manya-manyan kasuwanni da suke da su ko a Aba ko a Onitsha da sauran garuruwa da suke a kudu maso yammacin ƙasa. So in aka duba abubuwan nan da na zayyana, akwai aiki a gaba, akwai abubuwa da ya kamata a lura, a gyara, domin babu yadda za a yi a samu ci gaba a cikin wato yanayin al'umma idan ba a samu ci gaba na farko a tafarkin ilimi wanda ake ba wayannan al'umman ba. Saboda haka idan iliminmu wato aka samu koma baya, to kusan komai ma za a samu koma baya, wanda zai ɗan ɗau ɗan lokaci kafin a fara ganin wayannan alamun, amma tilas za a zo a yi da na sani a gaba.
Na'am, to ranka da kafin mu shiga ɓangaren misali inda kake aiki, bari mu waiwaya baya. Kullum zaka ji in aka tashi maganan gyaran ilimi ko kuma inganta albashi ko kuma ba a biya albashi ba, wasu allowances da kayan aiki, sai ka ji an fi ta'allaka magana kusan a cikin kaso 100 zaka ji 85 an fi magana akan jami'o'i. Yanzu ka ƙirga matakan ilimi a ƙasar nan shine primary da kuma secondary school. Su kuma waɗannan primary da secondary school ɗin da misali jami'a, mu kawo secondary school da primary wanda su ne tushen, saboda in baka yi primary ba za ka yi secondary ba, in baka yi secondary ba za ka yi jami'a ba. Me yasa aka bar waɗannan su kuma a baya tun da su ne kuma tushe da kuma ginshiki?
Eh, to gaskiya wannan babban kuskure ne. Akwai abubuwa da ake magana kamar harkan na'ura mai ƙwaƙwalwa, wanda za a ce idan ka tura mishi gurɓataccen abu, gurɓataccen abu zai hito maka da shi, da bature ke cewa garbage in, garbage out. To dole ne in ana so a yi gyara, sai an je an gyaro ta daga ƙasa, an inganta ilimi na firamare. Ko da ke ba kowa da ya firamare ne zai je secondary ba, amma akan samu yara da za su yi primary school wanda duka wannan primary school da in ka sa yaran na a gaba ka ce musu su rubuta sunayensu, ba za su iya ba. Akan samu yara sun gama primary school, ko wannan wato haruffa na Turanci guda 26 nan, Ka ce yaro ya karanto masu, ba zai iya ba.
Na ABCD.
Barantana a ce ya san ma'anansu ko ya iya rubutu ya karanta kuma ya san ma'anan karatun da yake yi, wanda a matakin firamare abin da ake so a cimma kenan. To kaga akwai matsala. Da a ce an inganta tafarkin ilimi, za a samu yara masu ƙwazo, masu hazaka, wanda akalla wani abubuwan da nake bayani a kai za a wuce nan, za su iya, za su samu ilimi daidai gwargwado, wanda in suka shiga makaranta na sakandare za su taɓuka abun a zo a gani. Saboda haka dole ne ta wajen wato Universal Basic Education Commission da ake da shi a Najeriya, wanda kuma suna samun tallafin kuɗi daga hukumar kula da yara da ilimi na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma gwamnatin tarayya da jihohi, a ƙara duba maganan yadda ake ba da ilimi a matakin primary school a ƙasar nan, particularly nan arewa. An ƙyale abubuwa sun ɓaci ƙwarai da gaske. Zai ɗau maybe
lokaci.
Lokaci ko kuma kuɗi da yawa zai ci kuɗi a ce za a gyara abubuwan bai ɗaya. Amma yawanci akan samu gwamnati za a yi tsare-tsare, a ɗau abu ana yi kima kima. Za a iya fara da makarantu kaɗan a ƙaramar hukuma, a fara gyara su, an gama a koma ana ƙara wato faɗaɗa wannan gyaran da ake har a zo a cimma abin da ake. Abu mafi muhimmanci shine a yi ƙoƙari a yadda cewa wannan matsala ne wanda ya kamata a magance, kuma a fara a wani abu domin magance wannan matsalan. Kuma duka magana ɗaya ne, shine kuɗaɗen da ake sawa a harkar ilimi sun wadatu. Wannan kuɗaɗen in dai ba su wadatu ba, to sai dai a ci gaba da zama da irin wayannan matsalolin, yadda na ƙasa bai gyaru ba, kuma bayan da za a yi a ce abubuwa sun gyaru a sama. A yawanci malaman jami'a su da yake suna da ilimi, sun yi karatu mai zurfi, kuma suna da haɗin kai, sun san hakkinsu, sun san muhimmancin abubuwan da suke domin gina ƙasa.
Sun san haƙƙoƙinsu da 'yancinsu.
Shi yasa za ka ga suna hitowa suna yajin aiki, suna ƙorafe-ƙorafe, kuma lokaci zuwa lokaci ka ga gwamnati dun dole
Ta saurare su.
Gwamnati ta saurare su, an yi ƙoƙari a magance wannan abubuwa, wanda a matakan firamare da secondary babu irin wannan wato haɗin kan da kuma hubbasa wajen a tilasta gwamnatocin jihohi su ma su yi abin da ya kamata. To shi yasa za ka ga a yawancin lokuta kamar za a ce matsalolin jami'o'i an sa gwamnati a gaba, dole a yi abubuwa kaza ko kuma za su yi yajin aiki. To da ƙyar za ka ji malaman secondary sun yi yajin aiki. To kuma bisa gaskiya, in dai akwai wajen da ya kamata a hura wuta, daga nan ya kamata, ban ce a yajin aiki, a hura wuta daga nan ya kamata, domin in aka gyaro ta daga ƙasa yadda ne magana ɗazu, to za a samu sauƙi na abubuwa da za su biyo baya. Za a samu yara wanda suke da ilimi daidai gwargwado za su shiga jami'a kuma su yi tabuka abin kirki.
Masha Allah, mu leƙa mu ga wato ba duka ga waɗannan shimfiɗa da muka yi, ya za a kwatanta gudumawar jami'o'i masu zaman kansu wajen bunƙasa ilimi da kuma samar da aikin yi ga 'yan ƙasa?
Eh to, alhamdulillah, kaga in aka duba kamar shekaru 30 da suka wuce, ai babu wa'annan jami'o'i.
Babu.
A lokacin nan burin kowane ɗalibi shine ya tafi babban jami'a. In a arewa ne, ana tunanin a tafi jami'ar Ahmadu Bello da Zaria. In a kudanci ne ko akwai Ibadan, akwai Ife, da yan sababbin da suka kunno kai, wato kamar jami'ar Jos, Bayero, jami'a Maiduguri, to da na Ilorin, da su Port Harcourt da Calabar, da kuma jami'o'in technology da ake da su a Yola da Minna da Akure da Owerri. Bai fi wa'annan din ba. To lokacin kuma kamar Ba a da yara da yawa da suke neman gurbin karatu na jami'a kamar yadda ake da su yanzu. In ka duba wato jimila na yaran da suke rubuta wato wannan jaraba na share fage shiga jami'a, wato JAMB.
Na'am, JAMB.
Ya karu sosai, yadda yanzu ake maganan yara kusan miliyan 2 suke rubuta wannan jarabawa, wanda kuma duka jami'o'in da ake da su a Najeriya ba za su iya ɗauka fiye da kashi 20% ba na wa'annan yaran, saboda babu gurabun a jami'o'i. To saboda haka su jami'o'i masu zaman kansu, su mahimmancinsu shine wa'annan gurabun da babu su a jami'o'i na gwamnati ko na jiha ko na tarayya, za su samar ma yara waɗanda za su samu su zo su yi karatu. Wato wani lokaci za a ce ko don jami'o'i masu zaman kansu ana biyan kuɗi.
kuɗi mai
A to ai ba duka ba ne ake biyan kuɗi. Kamar ya danganci wani irin tsari jami'a suke da shi, kuma a wani waje aka gina jami'a, wani irin abubuwa ake so a koya ma yara da sauransu. Akwai jami'o'i da yawa waɗanda masu zaman kansu ne, wanda kuma
kuɗin bai ta karya karya ba.
Eh, to babu bambanci sosai da jami'o'i na gwamnati, wanda kuma kaga yana nuna cewa in dai mutum zai iya zuwa jami'a wato na gwamnati, za su iya zuwa wa'annan a samu wato ilimi. So dan tasirin da su jami'o'i masu zaman kansu suke yanzu shine suna faɗaɗa wato gurabu da ake da su na samun ma yara da suke da buƙatar karatun jami'a wajeje da za su iya karatu, domin makarantu na gwamnati ba za su iya wato ba su wannan dama dukansu ba.
Na'am. To ranka daɗe, bari mu kalli inda kake aiki, jami'ar ta Cosmopolitan. Me kuka yi fice misali, ko kuka yi bambanta ku da wasu jami'o'i?
Eto, wato jami'ar Cosmopolitan, na ji abu na farko da za ka duba shine su wanda suka kafa jami'an. Na ɗaya, ba 'yan kasuwa ba ne. Na biyu, ba kuma ko ma'aikatan gwamnati ne ko abin nan ba. Wanda suka kafa jami'ar Cosmopolitan, wanda kuma su ne suke wato suke gudanar da ita yanzu, yawancinsu mutane da suka fito daga jami'o'i. Da jami'o'i a nan Najeriya, da jami'o'i a America, da jami'o'i daga Ingila, kuma dukansu 'yan Najeriya ne. Wanda suka zo aka duba menene ake gani kamar su ne matsaloli da ake da su game da irin inganci na karatu da ake a Najeriya, domin a samu daidaituwa da karatun da ake badawa a manya-manyan jami'o'i na duniya. Wato menene aka samu akasi a nan, in aka duba aka hada da irin abubuwan da ake samu na ci gaba a wayannan wajejen, tun da su wato kamar promoter wanda kamar proprietor na jami'a suna aiki ne a jami'o'i da suka san abubuwan da ya kamata a yi, wanda kuma suna yi a can, wanda suka ga cewa ya kamata a ce an zo ana wannan abubuwan a Najeriya. Wato abubuwa ne wanda suke ta'allaka da harkar wato kimiyya da fasaha da kuma kawo abubuwa da ya shafi na'ura. Ban san artificial intelligence da Hausa ba. Abubuwan da ya shafi artificial intelligence, domin a saka shi cikin dukkan darussan da za a koya ma yara a jami'a, domin yadda duniya ke tafiya yanzu, ƙididdiga ya nuna cewa wato abubuwan da wannan artificial intelligence, wato kamar wani ƙwaƙwalwa da ɗan adam ya kirkiro, zai yi tasiri fiye da abubuwan da mutane suke makansu a 'yan shekaru masu zuwa, tunda ko harkar noma, ko harkar malanta, ko harkar likitanci ko harkan wato zane ko na gini ko na gadoji ko gine-gine, duka wannan artificial intelligence din zai shigo ciki kuma zai yi tasiri ƙwarai da gaske. To shine wannan jami'a yanzu ana ƙoƙarin a ga yadda za a kawo wannan fanni na karatu a nan Najeriya, a saka shi da duka darasin da za a koya ma yara, domin shine kamar sabon abu wanda aka ga kamar zai bunƙasa a duka duniya, tunda an riga an fara aiki da shi a waɗansu wajeje. To shi wannan shine nake ji kamar abu ɗaya da ya sa da zai sa jami'ar Cosmopolitan ta zama daban da sauran jami'o'i da ake da su a Najeriya.
Menene tanadin ku na irin yadda za ga wasu suna jami'o'i, amma ma'ana za a ga ɗalibi ya gama jami'a, kullum kowa burinsa shine ya gama jami'a ya samu aiki a gwamnatance misali? Watakila ko kuna da wani tunani da kuka yi tsari na cewar ko da yaro ya gama makaranta misali, ko da bai samu aiki a gwamnati, watakila ko wani horo da zai iya samu daga wajen ku?
Eh, to wato akwai wani tanadi da muke da wanda ina ji idan shi mukaddashin shugaban makaranta, wato vice chancellor, ya zo zai ƙara ba da bayani a kai. Tsarin shine mu idan yaran da muka horar suka gama karatu ba su samu aiki ba, kuma ba su iya fara nasu kamfanonin da kansu ba, to kaman mun gaza.
Tofa.
Akwai bayanai wanda in ya shigo, yana Ingila yanzu, in ya shigo zai zo yi bayani, za a kira ku 'yan jarida, za mu yi wa'annan bayanan. Amma abin da ake manufa a nan shine daman da yaran za su samu na su samu aiki ko kuma su fara sana'a ko su kirkiro kamfanoni nasu da kansu shine abu ɗaya da zai sa jami'ar ta ci gaba da rayuwa, ko kuma a ce wato alkawarin da aka yi an kasa cika, ko kuma a ce hanyar da aka ɗauko ba zai yiwu ba a ci gaba da tafiya ta wannan tafarki. To wannan shine abu ɗaya da zan iya faɗi wanda na san cewa za mu jaddada, kuma an fara aiki a kai yanzu haka. Jiya akwai tawaga da suka zo daga ƙasar Sweden, sun zo jami'a, mun tarbe su. Yanzu ana tunanin za mu signing wato abin da ake kira MOU, wato memorandum of understanding, wato yarjejeniya na fahimtar juna Tsakaninmu da su, domin su koya ma yara yadda za su kafa kamfanoni nasu idan sun gama jami'a, ta hanyar da za su iya wannan ta harkar kasuwanci ta yanar gizo, wanda kuma a duka Najeriya maganan wato entrepreneurship a jami'o'i ba a fara sai an kai matakin karatu na biyu.
tsakaninku.
Amma haka yanzu yau sati 3 kenan da muka fara karatu, duka yaran suna mataki na ɗaya. Ba mu zo na mu ce za mu jira sai sun kai mataki na biyu ba. Haka ana wannan domin a koya musu yadda za su dogara da kansu idan sun gama jami'a, tun daga matakin farko na shiga jami'a, yadda za a seta musu ƙwaƙwalwa su san cewa ba ana ba su ilimi ne don su ɗau fayil suna yawo office office suna neman aiki ba, kamar an wuce nan. Insha Allah, tunanin da muke kenan.
To alhamdulillah, sau da dama za ka ga yawanci 'yan Najeriya suna da sha'awan fita su waje, ƙasashen waje, musamman ma ƙasar Burtaniya ko kuma ƙasar Amurka, ƙasar Indiya da dai makamantansu, domin misali wato samun kwarewa, wadda sha'awa dai da dai makamantansu. A irin waɗannan makarantu irin naku, su kuma ta yana za su rage wajen wato dawo da tunanin 'yan Najeriya na wajen su kullum burin su kawai su fita waje su yi karatu?
Eh, ana ji akwai abubuwa biyu da ke sa mutane ke kai yara ƙasashen waje su yi karatu. Na ɗaya, watakil ya ce shi ya isa, yana da hali, kuma wane ya yi, shi ma zai yi. Amma abu na biyu wanda shi ne fi muhimmanci Shine domin suna buƙatar su ba yara karatu mai inganci. So yawanci za a ga domin wannan dama wanda ake samu na karatu mai inganci a ƙasan waje, shi yasa za ka ga iyaye suna kai 'Ya'yansu, kuma suna ƙoƙari su ga cewa sun samu ilimin wato da zai musu amfani a nan gaba.
'ya'yansu.
Akwai tsare-tsare da suke da su a ƙasashen waje. Na ɗaya, babu cunkoso. Na biyu, babu wato yajin aiki ko wani abu da zai sa yaro ya daɗe yana karatu. Kamar mutum ya shiga jami'a, an dai san ranar da za a shiga, ba a san ranar da za a fita ba, ranar da za a gaba. Kaga wannan babu a can. Na biyu, akwai kula da lura da irin abubuwan da yaro ke ciki, ana seta musu tunani kuma ana ganar da su hanya ko da sun samu abubuwa na wato kuskure. To wa'annan abubuwan duka idan aka samu a jami'o'i a Najeriya, za su iya ba da wa'annan. A ce karatu mutum ya shiga ya san ranar da zai gama, babu cinkoso a aji, kuma a samu malamai da kayan aiki na zamani, ana koya ma yara a kuma waje wanda babu matsalan rashin tsaro da sauransu. To ina ji da yawa wanda suke cikin wannan rukuni na biyu, wanda suke kai yaran nan waje domin neman ilimi mai inganci, to za su fara tunanin ƙyale yaran nan su yi karatu a irin waɗannan makarantun idan an samar da su a Najeriya. To ƙoƙarin da kaga muke so mu yi kenan a nan Cosmopolitan, mu samu mutane dama na su yi karatu irin wanda ake burin yi a ƙasan waje a nan gida, a kuma farashi mai rahusa. Banda ma haka, yana taimaka ma tattalin arzikin ƙasa. Kudaden da muke da su, wato kuɗaɗen ƙasan waje wanda za a ɗauka a je a fitar da su a biya kuɗaɗen makaranta na wayannan yaran, wanda gashi yanzu domin darajar naira da ke faɗuwa, kuɗaɗen sun fara yawa sosai. Kaga kuɗaɗen za su zona a ƙasa, za a yi amfani da su a Najeriya, za a iya aiki da su domin ci gaban ƙasanmu, da a kwashe a kai ma wayansu can su bunƙasa wato tattalin arzikinsu da shi, bayan a nan kuma muna nan muna dillimewa cikin matsaloli na tattalin arziki. To kaga in ka duba irin waɗannan abubuwan, za ka ga akwai tasiri na a samu makarantu masu kyawu, masu zaman kansu, waɗanda za su maye gurbin makarantu na ƙasan waje wanda ake yawan kai yara. To kuma in ka duba 'yan kwanakin nan, an samu 'yan matsaloli wajeje da aka kai yaran nan, sai kwasam yake-yake suka taso. Haka a Ukraine yara sun wahala, sun da ƙyar wasu wanda Allah ya ƙwace su sun dawo, amma har yanzu yau shekara 2 wayansu su ba su iya koma jami'a ba. Gashi nan ya faru a Sudan, yara dubbai sun dawo, har yanzu wayansu su ba a san makoman karatunsu ba. Sai kuma gashi abubuwa sun canja game da yanayin tattalin arziki a nan gida Najeriya. Saboda haka in ka duba wa'annan, wato zai nuna ma mutum da ke da zurfin tunani cewa watakil ana bukatan makarantu masu zaman kansu fiye da wayanda ake da su yanzu, wayanda za su iya samo wa'annan, wato za su ba da gurbi da yara za su samu karatu mai inganci irin wanda ake sha'awar kaiwa ma 'yan ƙasan waje domin su horar da yara.
Na to a sau da dama akan samu matsaloli a makarantu jami'o'i, musamman ma a shaye-shayen muggan miyagun ƙwayoyi, shiga ƙungiyoyin asiri, a rashin fahimta tsakanin, misali babu kusanci na jami'a tare da iyayen yara. Yanzu ga wani ma ɗansa ya gama jami'a, bai ma san ta ina jami'an take ba, bai san ina jami'ar, barantana ma ya san halin da ɗansa yake rayuwa a wannan, ko suwaye abokanansa ko malamansa. Wani tanadi ita jami'ar ku take yi?
To mu muna da wato advantage guda, kaga muna tsakiyar garin Abuja, kuma kusan ko ina ka taso yawanci bai fi tafiyar minti 10 zuwa 15 ba, inda a garin Za ka zo jami'a.
Duk inda ka taso a cikin ƙwaryar Abuja.
So waje ne wanda iyayen suna shigowa, mutum ko minti 20 yake da shi daga ofis, za su iya tasowa su zo su gamu daga gidajensu suna zuwa. So muna da kyakkyawar alaka da iyayen yaran nan. Na biyu kuma, ba yaran da ya fara karatu a wajenmu wanda ba a je a mishi gwaji ba ko yana shaye-shaye. Sai da muka yi wannan gwajin, suka kawo wato takarda daga asibiti, wanda kwararren likita ya sa hannu ta yaro bai shaye-shaye, tukuna muka ƙyale su suka fara karatu.
Shaida.
Wato mun ba yara wato admission da yawa, amma yawanci ba su zo ba. Muna ji cikin dalilan da ya sa ba su zo ba, wata an samu akasi wayannan test da aka yi. Mu muna nan a bakanmu, duk yaron da zai shigo sai ya kawo takarda daga likita cewa baya Shaye-shaye.
shaye-shaye.
A ma'aikatanmu ma, kafin mu ɗauki mutum aiki, inda zai hulɗa da yara, muna musu gwaji su ma a tabbatar cewa ba a samu wato matsala ba. To kuma ko ina a makarantar, da azuzuwa da corridor, wajejen tafiya da matakala da wajejen cin abinci da wajejen laboratory da sauran ko ina dai zagaye da makarantar, mun sa wato kamara wanda na CCTV, ana surveillance kusan ko ina. Muna lura Yawa da irin abubuwan da ke faruwa.
lura da zirga-zirga.
Yawanci mutane in sun san ana sa ido, to za a ga cewa ana dan shakkan abubuwan da ana ɗari-ɗari na yin ɗarɗar na yin abubuwan da bai kamata ba. To mu gaskiya muna sa ido, kuma muna kyautata zaton cewa wannan zai ba da wato dama na mu magance matsaloli da za su iya tasowa ko game da ƙungiyoyin asiri da yara za su iya shiga ciki wanda ba mu taɓa samu ba, ko kuma maganan shaye-shaye, wanda kuma mun san cewa abun ya zama ruwan dare a tsakankanin mutanenmu, ba ma mutanen arewa, kama ya fi yawa ma a arewa fiye da Kudancin ƙasar nan.
kudancin ƙasa.
Saboda haka gaskiya wannan measure da muka ɗauka ya zo ya zo na dindindin, sai an gwada yaro an tabbata baya shaye-shaye kafin a ƙyale shi ya fara karatu.
Idan na fahimce ka, wannan zai iya zama wa albishir ga iyayen yara wajen ba su dama na sanin cewar na gamsuwa da nutsuwa da cewar idan har ɗansu yana wajen ku, yana suna wannan kusan 100 100% assurance cewa suna da kwanciyar hankali.
Kwarai da gaske. Wato da yake na jima ina harkar wato Malanta a jami'a, kuma na san abubuwa da yawa game da irin yanayin yara da irin abubuwan da za su iya yi wanda yakan kawo matsaloli da sauransu.
malanta.
So abubuwan da muke so a mataki na gaba, bayan mun dan zo na an kai ko da zango na biyu na karatu, wato second semester, shine za mu zauna da iyayen yaran nan su ma mu dan ba su bita don su su gane tun daga gida wani irin abubuwa ne idan sun gani za su fara tunanin ko yaro ya fara wani na shaye-shayen.
wata ɗabi'a da
Domin yawanci daga abin da muka gane, yaro yana gida yana sha, kusan mai gadi ya sani, masu dafa abinci sun sani, direbobi sun sani, amma iyayen ba za su sani ba. Domin wani lokaci ana ƙoƙari a ɓoye ma iyayen. Su wanda za su iya magance matsalan, sai ga a ƙarshe su ba su san abin da ke faruwa ba. So muna tunani watakila idan an waye ma, kar abin ya saya a makaranta kawai. Muna so idan yaran nan sun tafi hutu gida, mu wayar ma iyayen su kai su ma su sa ido saboda Haka ya zamanto cewa akwai haɗin kai tsakanin makaranta da iyayen yara Domin a ci gaba da kare yaran nan daga shiga wato wannan muguwa hali.
yadda za su lura da su. Na'am, to ranka daɗe, a gurguje na ga lokaci yana ta hararo mu, wanda ma masu kallo suna ta shigowa saboda ƙarancin lokaci. Ina ga bari mu ɗaura mu ga cewa yanzu misali idan ka kalli yanayin, wato yanayin masu zuba jari a wasu ƙasashen duniya, sau da dama wasu suna tsoron shigowa Najeriya, musamman irin ku bari ɗauki ya misali da ita jami'a ta Cosmopolitan. Yanzu misali ga jami'a ce ta zo ta an kawo ta tsakiyar birnin tarayya Abuja, wanda kuma an ɗauki 'yan ƙasa an samar musu abun yi. Wani ya gama secondary school bai samu abun yi ba, yana aiki daidai da matsayinsa. Wani ya gama jami'a bai samu aiki ba, yana nan ya samu aiki a wajen ku daidai da matsayin karatunsa. Amma sau da dama gwamnatoci ana kuka da cewar ana samun yawan haraji yana iya durƙusar da 'yan kasuwa. Za ka samu akwai haraji ta tarayya, akwai haraji ta jiha, akwai haraji ta karamar hukuma. Wasu ma su zo su a'a, ga kuɗaɗen wuta, ga kuɗin abin shafi misali ruwa, ga kuɗin misali wani waje haya ake, wani waje ga kuɗaɗen zirga-zirga da makamantansu. Idan ka ɗauki wannan, wani irin ƙalubale ke haifarwa kuma yake sanya tsoro da shakku a wajen wanda za su gudanar da harkokin?
Eh, to kusan hakan ne. Wato gwamnati suna tsane da cewa idan ana so tattalin arzikinmu ya farfado, dole ne a samu kuɗaɗe su shigo daga wayannan ƙasashen, mutane da suke zama a wayannan ƙasashe wanda suke da kuɗin kuma suna so su sa su a hannun jari, domin in suka samu riba su iya ɗauke ribar ko kuma uwar kuɗin lokacin da suke ɗauka su koma da shi a ƙasarsu. Ko da sun ɗauka ba matsala ba ne, in dai sun kawo suka samu riba suka ɗauka, wannan zai sa wa'yansu su ƙara kawowa, so ƙasa za a samu ci gaba. Amma yanzu yadda ake matsalolin da aka samu, na ji 'yan shekarun baya, shekara 1, shekara 2 baya, mutanen nan sun zo sun sa kuɗaɗensu, sun yi kasuwanci, an zo an riƙe musu kuɗi, an ki a ba su. Sun zo su cire kuɗin su koma su ƙasashen su, sun kasa. Sun kasa cire kuɗaɗen domin babban bankin tarayya, wato Najeriya CBN, sun riƙe musu kuɗaɗen su. To abin da zai sa a riƙe kuɗi abu ɗaya ne, babu su. To kaga a wannan yanayi mutane za su ji nauyin su kawo jari a Najeriya. Amma na ji wannan gwamnati suna ƙoƙarin gyara wannan al'amari, tunda particularly su wato masu kamfanonin jiragen sama da suke zirga-zirga a Najeriya su fara samun 'yan kuɗaɗen su da aka riƙe ba a ba su ba. Da gaske ne, yawancin ƙasashe da suke so mutane su shigo da hannun jari sukan ɗauke musu haraji ko kuma a rage harajin ya zo yadda ba zai yawa ba. In ka kawo kuɗi ka samu riba kuma aka ce ma ka biya haraji da shi, ka tashi a tutar babu, kaga ai babu kaman wato ƙwarin gwiwa ma mutum ya tunanin ko zai ƙara kawo kuɗi a nan gaba. So akwai abin da ake kira tax holiday, wanda akan ba da abin da suke kira moratorium. Za ka biya haraji, amma sai a ce an baka shekara 5 ka yi kasuwancin ka babu haraji, Ka biya haraji, bayan shekara 5 sai ka fara biya.
ba tare da ka biya.
Ba wai za a ce ka biya wancan da ya wuce ba.
A'a, wancan ka ci bonus.
Yawwa, ana yin haka domin ana so a ba mutane ƙwarin gwiwa su shigo da hannayen jari. Wato hannun jarin nan ba wai dole sai mutanen ƙasashen waje ba. Akwai 'yan Najeriya da yawa da suke zaune kasan waje wanda suke da kuɗi da za su iya kawo hannayen jari Najeriya, amma suna wato Shakku, suna ɗari-ɗari domin irin waɗannan matsaloli da ake da su.
shakku.
Ko su wanda suka kawo hannun jari aka kafa a jami'a, yawanci ba su sa riba a gaba ba. Suna ƙoƙari ne su samu a samu dama da za a ba yara ilimi mai inganci. So abin da nake so in faɗa nan shine ba a kafa Cosmopolitan University domin a yi kasuwanci a ci riba ba. An kafa Cosmopolitan University domin a ba yara wato ilimi, kuma a ci gaba da bunƙasa jami'a domin a ci gaba da samun Bunƙasa na ilimi a Najeriya shine kawai.
Na'am. To menene babban burin ku?
Kawai mu ba da namu gudunmawa a harkar ilimi domin a samu ci gaba a ƙasa.
To menene babban ƙalubale ko kuma matsalar da suka dabaibaye jami'o'i masu zaman kansu a Najeriya?
Yawancin matsalolin da ake da su wato shine game da abubuwan da ake samu na rashin ƙyale jami'o'in nan su fito da tsare-tsare wanda suka yi daidai da kamar tafiya na zamani ba tare da su hukumomin Najeriya sun taka musu birki ba. So ana samun matsaloli da ko ka kawo abu wanda kake so ka yi na wato kamar innovation haka, yawancin lokata akan samu wato matsaloli domin tsarin da muke da shi a Najeriya gaskiya bai cika ba da dama a yi wa'annan abubuwan yadda ake so a yi su ba. Sai kuma a yawancin lokata 'yan kuɗaɗen da ake tunanin za a karɓa wajen iyaye domin ba yara ilimi, da yawa iyaye, domin yadda yanayin tattalin arziki yake a Najeriya, ba sa iya biyan wa'annan kuɗaɗen. Saboda haka sai ka ga cewa yara da yawa suna nan ba su tafi makarantun gwamnatin tarayya ko na jihohi ba, wanda kuɗaɗen su watakila bai kai na masu zaman kansu ba, kuma ba su iya zuwa masu zaman kansu ba domin ba su da kuɗi da za su iya biya. Can babu gurbi, nan kuma babu kuɗi da za a iya biya. So wayannan su ne matsalolin. Amma su wanda suka kafa makarantu masu zaman kansu sukan yi ƙorafi domin ba su samun tallafi ko kaɗan daga gwamnatin tarayya. Akwai wannan wato asusu da aka fa na tallafa ma makarantun gaba da sakandare, wato Tertiary Education Fund, wannan TETFund. Duk da cewa ana tara kuɗin TETFund daga harajin da ake karɓa daga kamfanoni masu zaman kansu, wanda yaran da suka yi karatu a wannan jami'o'i masu zaman kansu su ma suna aiki a wannan kamfanoni masu zaman kansu, suna cikin wanda suka yake cikin wato aikin da suka yi aka samu wannan harajin da ake tara. Amma dokar da ya kafa wannan hukuma na TETFund, wannan na rarar kuɗi, bai yadda a ɗau kuɗin a yi amfani da shi a jami'o'i masu zaman kansu ba.
To me yasa?
Yadda aka tsara dokar yana cikin abubuwa wanda wata an gyara, aka duba aka ga kamar akwai yadda za a tallafa ma jami'o'i masu zaman kansu. In suna samun tallafi, wataƙila kuɗaɗen makarantun za su iya raguwa. In kuɗin makaranta raguwa, cikin za a samu wato ƙarin yawa na yara da za su iya zuwa su iya biya. Kaga ƙasa za su samu alheri, ƙasa za ta amfana da wannan. So ina ji wa'annan su ne matsalolin da ake da su.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da muka yi shimfiɗa dangane da harkan ilimi a gidajen Najeriya da kuma irin gudumar da jami'oi masu zaman kansu ke bayarwa. Kun ji yadda Dr. Mani ya faɗaɗa al'amarin, kuma musamman ma ya kawo wasu bayanai masu gamsarwa, musamman ma waɗanda suke zaune a ƙasashen ƙetare, wanda yanzu lokaci ne yayi da za su dawo su ba da gudumawa domin gina gida Najeriya, wanda ma tun da su ana ganin cewa 'yan ƙasa ne, waye zai hana ɗan ƙasa kuma ɗaukan kuɗin sai tafi je wasu harkokinsa? Wannan dama ce a gare su. Dakta, a gurguje, muna da minti 2 da ya rage mana. Kowane shawari kake bawa 'yan Najeriya, musamman iyayen yara, wajen tarbiyyarsu, wajen kuma tsaya musu akan harkan ilimi din?
Eh to, babu wani abu wanda mutum zai ba wato ɗa ko ɗiya wanda ya fi ilimin nan. Shine abu ɗaya wanda kasancewa yana da tasiri a rayuwar bil'adama. Abubuwa da ake so shine ilimi ya zamanto cewa an ba da ilimi a cikin yanayi na tarbiyya.
Wato dole ne iyaye su ƙara lura da abubuwan da ya shafi tarbiyyar yara, a tabbata cewa yara ba a ƙyale su wato kara zube, babu kula, babu wato sa ido, yadda za su zo kafin a ankara yaro ya zama wani abu wanda ba a taba zato ba. Dole ne iyaye su sa Ido a tabbata cewa duk da ƙoƙarin da ake a ba yara ilimi, a ƙoƙari a ba su tarbiyya tun daga gida.
ido.
Wato kuskure ne a ɗau wannan zaton cewa a makaranta yaro zai koyi tarbiyya. A ɗauka cewa wato malaman makaranta kamar wato hakki ne akan na malaman makaranta su ba yara tarbiyya. To gaskiya wannan babban kuskure ne. Ainihin hakki na ba da tarbiyya ma yaro yana ta'allaka ne wajen iyaye. So idan iyaye suka ba yara tarbiyya, bai da wahala su malaman makaranta su ɗora akan wannan wato tubali da aka ma yaro tun daga gida. Sai ga ƙarshen ta an samu yara masu ilimi, masu hankali, masu nasuwa, wanda kuma su ne za a zamanto cewa ƙasa za ta amfana da su a nan gaba.
Na'am, to dakta, muna godiya da amsa wannan gayyata da kai a wannan rana, ta da fatan za a koma lafiya. So duk wanda yake sha'awa kuma makarantar su, kana iya laluban su a shafin su na yanar gizo domin dukkanin samun su ƙarin bayani. Masu kallon mu duka duka anan za mu da aya na shirinmu na wannan makon a daidai wannan lokaci, sai kuma ranar Litinin idan mai kowa mai komai ya kai mu ɗauke da wani sabon shirin da misalin ƙarfe 1. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma abokan aiki na suka taya shirin, sai kuma bakon nawa wato Dr. Mani Ibrahim Ahmad PhD, wanda yake kuma rijistara ne a makaranta jami'ar ta Cosmopolitan da ke nan birnin tarayya Abuja. Fata alkhairi tare da fatan za mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.